Dukkan abubuwan da za a yi an yi su domin a cizguna, domin a taɗe, domin a tabbatar da cewa wannan ɗan taliki bai kai labari ba. Ubangiji Allah ya sanya mutanen ma sai zama kamar abin ya yi musu ƙaimi ne, kamar ana ƙare musu gangi a zuga su cewa lalle ku fito ku zaɓi Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru. Don Allah ya yarda daga nan kafin shekara 4 ɗin da zai yi zangon farko, in Allah ya yarda da ƙarfin ikon Allah ba da ƙarfin iyawar shi ba ko gwanintar shi, in Allah da 'yan Najeriya za su ga canji na alkhairi, jama'a arewacin Najeriya za su ga canji na alkhairi.
Kana maganar cewa nan da shekara 4 idan shi Asiwaju ya gama shekaru hudunsa, wato zangon farko kenan. Amma kuma daidai lokacin da kake faɗin wannan, hakan na zuwa ne ba da jimawa ba da kamar wani ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata yake cewa bai kamata a rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu in dai ana bin tsarin mulki, domin bai cika sharuɗa na zama shugaban ƙasa ba na lashe zaɓe. To ya za ku tafi a rantsar da ku a gwamnatin da ake da tababa a kanta?
To ai ka ga mai hankali irin wannan magana ce ta ate kotu, ba ya kira mutane su ce su tayar da hankali ba, tunda shi 'ya'yan shi suna waje suna karatu, ko kuma ya je ya keɓe su a wani guri suna karatu. Saboda haka yana kira ga 'ya'yan talakawa su fito su yi tashin hankali a kakkashe su. So mutane, Allah ya taimake mu, Najeriya ta masu hankali ce.
Ƙaddamar da gwamnati ko rantsar da gwamnatin riƙon ƙwarya saboda halin da ƙasar take ciki ta Najeriya. Kamar ku da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuka ji wannan labarin, wane fargaba kuka fi shiga?
Wallahi ko gizo ko a jikinmu, kawai mun san magana ce ta 'yan tasha, magana ce ta mashaya ƙwaya ko abin nan ta gidan dara. Saboda haka duk mutum mai hankali baya cikinta, kuma ba ta yadda za a yi kasance magana ta kama da masu hankali.
Me za a gani a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu?
Insha Allahu za a ga mutane waɗanda suke isassu ne, ƙwararru ne, waɗanda suka gogaggu, waɗanda suka san abin da suke yi. Kamar yadda ya tafiyar da jihar Lagos, ya kewa kanshi da mutane ƙwararru gogaggu, kuma yadda a tsaya a yi gaddama da shi, a jayayya da shi, a gaya mai gaskiya. In Allah yadda wannan ma haka za a yi da izinin Allah.
Tunda ku kuke tare da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ya fara muku magana ko kun fara ganin alƙiblarsa inda ya dosa wurin haɗa kan Najeriya nan, ko dai ana nan ana ta lalibe ne?
Ai daga gwamnatin ma da za a kafa, daga ainihin ita kankanta irin mutanen da za a jawo a sanya a cikin gwamnatin, za ka san cewa eh, da gaske ake, ana son a haɗa kan 'yan Najeriya baki ɗaya.
To masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To tun bayan da aka bayyana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, abubuwa da yawa suna faruwa kuma suna ci gaba da wakana. Na baya-bayan nan shine jita-jita da kuma fargaba da ake nunawa ta cewa za a iya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya kafin a miƙa wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa muƙami, wato ragamar Najeriya. To domin tattauna wannan batu ne muka gaito muku Alhaji Ibrahim Kabir Masari, wanda kusa ne a jam'iyyar APC ta ƙasa kuma na hannun damar shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To Alhaji Ibrahim Kabir Masari, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To gashi yanzu an bayyana Asiwaju a matsayin wanda ya nasara, har ma an ɗan ana ƙara matsar lokacin da za a yi wato miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Shin yanzu wanne hali kuke ciki ne dangane da shirin shiga bila?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Ba mu da abin da za mu yi ma 'yan Najeriya da Allah subhanahu wata'ala illa godiya, da fatan kuma Ubangiji Allah kada ya gajishe da shi wannan shugaba wajen ƙudurin da yake da shi na ƙoƙarin ya ga cewa ya kyautata ma jama'an Najeriya da arewacin Najeriya irin yadda suka yi mashi ruwan ƙuri'a suka zaɓe shi.
Domin ya shugabance su. Ubangiji Allah kada ya bashi da iyawar shi, Allah ya iya mashi, Allah ya shiga gaba cikin al'amuran shi. Ubangiji Allah ya sanya a ce gara da aka yi. So dukkan al'amura sun kankama na ƙoƙarin kafa sabuwar gwamnati, kuma mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai ci, Major General Muhammadu Buhari retired, wanda shi ne shugaban kwamandan askarawan tarayyar Najeriya, ya kafa ainihin kwamiti na handing over wanda ake kira transition committee, kuma suna nan suna ci gaba da aikin su. Kuma shi kankin kanshi mai girma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, Malam Ahmadu Bala Tanimu Ashiru, ya yi ƙoƙari yana ta 'yan shirye-shiryen shi na ganin cewar alƙawuran da ya ma 'yan Najeriya da ma wanda suka zaɓe shi da har waɗanda ba su zaɓe shi ba, ya tabbatar da cewa ya yi musu adalci, ya shugabanci Najeriya bisa amincin Allah. Wannan shine gaskiyar magana.
Shi shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ya rattaba hannu akan wata doka a kwanakin baya da ake cewa kamar tana nuna duk wani shugaba da zai zo a nan gaba ba zai wuce watanni 2 akan mulki ba tare da ya naɗa majalisar zartarwarsa ba. Wani hali kuke ciki dangane da wannan?
Mulki ne wanda shugaban ƙasa zaɓaɓɓe zai karɓa a matsayin shi wanda ya riga ya shirya ma mulkin, ya shirya ma ansan mulkin, ya shirya ya jagoranci tarayyar Najeriya, ya shirya shugabanci Najeriya. Saboda haka ba wani abu ne wanda zai zama shi da wahala fitar da waɗannan sunayen da kake magana, waɗanda za su tama shi aiki a 'yan majalisar zartarwar shi na wato abin da ake kira Federal Executive Council members, wato ministoci da sauran manya-manyan waɗanda za su ba shawara. Mutane ne insha Allah waɗanda kusan duk in an fitar da su ɗin kuma kowanne zai san cewa eh, waɗannan ƙwararru ne a kowanne ɓangare, kowa a inda za a sa shi za a tabbatar da cewa ya ƙware insha Allah.
Kwanakin baya jam'iyyar ku ta APC, lokacin da aka rantsar da ita a matsayin sabuwar gwamnati, an ce za a naɗa technocrat, wato ƙwararru da za su abin nan haka. To amma bayan da aka fito da jerin sunayen mutanen da za a naɗa, mutane suke ta nuna cewa kamar gwiwarsu ta yi sanyi. Me za a gani a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu?
Insha Allahu za a ga mutane waɗanda suke isassu ne, ƙwararru ne, waɗanda suka gogaggu, waɗanda suka san abin da suke yi. Kamar yadda ya tafiyar da jihar Lagos, ya kewa kanshi da mutane ƙwararru gogaggu, kuma yadda a tsaya a yi gaddama da shi, a yi jayayya da shi, a gaya mai gaskiya. In Allah yadda wannan ma haka za a yi da izinin Allah.
To yanzu tunda an ci zaɓen nan na shugaban ƙasa, ɓaro-ɓaro me arewacin Najeriya za ta gani, tunda a baya lokacin yaƙin neman zaɓe ana cewa kamar shi Bola Ahmed Tinubu ba shi da wani tsari da yawa arewa?
Allah ya kunyata su, Allah ya gwada musu shiki, kuma Allah ya ba shugaba Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru shugabancin Najeriya. Kuma 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya za su tabbatar da cewa in Allah ya yarda za su tabbatar da cewa ba su yi zaɓen tumun dare ba, kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabili. Masu hasada ko wanda ya je neman wani abu wajejen shi zaɓen shugaban ƙasa a lokacin nan bai samu ba, wani ya ruga ya je aka bashi mota wadda ake kira bulletproof da 'yan kuɗaɗe haka, ya zo yake taɓatanci. Allah ya kunyata shi, ya tozarta su dukkansu waɗanda suke irin waɗannan maganganun. Ya tabbatar musu cewa Allah shine maganin mai hasada, Allah shine maganin mai sharri, Allah shine maganin maƙiya. Dukkan wanda suka zo ba su da niyya alkhairi, Allah yakan tozarta su ya gwada musu iyakarsu. Saboda haka ya tabbatar da gaskiya inda take, kuma Allah ya tabbatar da cewa wannan mutum, kamar yadda Allah ya sa muka san cewar bakin gwargwado mun san mutum ne mai faɗa da cikawa, kowa mutum ne wanda yake da Najeriya a zuciyar shi, kowa mutum ne wanda yake son ya ga cewa ya jawo kowa ya yi tare da shi, kuma mutum ne wanda yake so ya ga cewa ya kyautata ma dukkan kowanne irin mutum daga dukkan sashen Najeriya da ka fito. Saboda haka sai Allah ya ɗauki Najeriya sai ya bashi.
Saboda haka 'yan Najeriya da iyayenmu 'yan arewa su kwantar da hankalinsu, da ƙannenmu 'yan arewa su kwantar da hankalinsu, da yayyenmu 'yan arewa su kwantar da hankalinsu, da abokananmu da ke arewa su kwantar da hankalinsu, da 'ya'yanmu da jikokinmu waɗanda ke arewa su kwantar da hankalinsu. In Allah ya da izinin Allah, Allah zai tozarta, zai kunyata waɗanda suke duk waɗannan maganganun cewa wai zaɓen shugaban ƙasar Najeriya baya da plan for arewa. Insha Allah za su ga cewa akwai tsari da aka yi wanda zai kyautata rayuwar mutanen arewa, kuma in Allah ya da izinin Allah, Allah zai sanya albarka ga wannan mulkin.
Tunda akwai matsaloli da yawa da suke addabar arewacin Najeriya, da me za ku fara idan har shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya zo?
Na farko dai, in Allah ya yarda, shi ne harka wadda ta shafi tsaro. Da izinin Allah, Allah zai kawo mana gudunmawa, za a samu waraka ga harkar tsaro. Sannan sai tattalin arzikin ƙasa, in Allah ya yarda shi ma muna fatan Allah zai kawo mana sauƙi, Allah zai kawo mana canji. Harkar da ta shafi noma, wadda ita ce iyayenmu da jiko da kakanninmu da kakanninmu da iyayenmu ko kakannin kakanninmu da iyayen iyayenmu da mu kangin kanmu muke ganin muna to kabo da ita, harkar noma da kiwo, in Allah ya yarda za a yi, an yi mata kyakkyawan tanaji, kuma za a ga sakamako. Maganar ilimi, tun gurin ran da ya anshi abin nan sakamako cewar shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa aka bayyana shi, wajen jawabin amincewa da wannan zaɓi da Allah ya mai mutanen Najeriya suka yi mishi, ya riga ya faɗi, ya ce in Allah ya da ƙarfin ikon Allah zai kawo ƙarshen yaje-yajen aiki na shugabannin malaman jami'o'i da ake, zai zama wato abu ne ɗan makaranta, wato ɗan makaranta student, shekara 4n nan ta kammala digiri, insha Allahu ta tabbata kowanne in ya zo shekara 4 zai yi zai gama. Wanda Allah ya sa yake da rauni za a branta mishi kuɗi ko har ya dai yi karatun shi ya gama ba tare da ya samu katsalandan ba, in Allah ya yarda.
To amma waɗannan shirye-shirye da kuke da su da tsare-tsare, wasu suna ta muku fargaba cewa to in dai har kuka ci gaba da wannan shirye-shirye, gashi kuma PDP ta tafi kotu, jam'iyyar Labour ita ma ta tafi kotu, ya za ku ƙarki kenan da ana cewa dama wannan zaɓe murɗe shi kuka yi?
To nan kuma ai kaga ita kotu gidan kowa ce, kuma shi Allah baya sabon aiki. Abin da Allah ya riga ya kaddara cewa naka ne, duk duniya ta taru ta ce ba kai ba ne ba, wannan abin sai ya tabbata naka din. Abin da Allah ya sa ba naka ba ne ba, in duk duniya ta taru ta ce kai take so, to sai Allah ya kawo dalilin da za ka gane cewa ba kai ba ne ba. Ana ganin daga zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa ɗin nan da zaɓen gwamnati da aka yi, ya kamata wanda bai imani da Allah bai imani da Allah cewa Allah ke yi, kuma mulki nashi ne, lokacin da ya ga dama yake ba da shi ga wanda ya ga dama, ya ansa ga wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Dukkan abubuwan da za a yi an yi su domin a cizguna, domin a taɗe, domin a tabbatar da cewa wannan ɗan taliki bai kai labari ba. Ubangiji Allah ya sanya mutanen ma sai zama kamar abin ya yi musu ƙaimi ne, kamar ana ƙare musu gangi, a zuga su cewa lalle ku fito ku zaɓi Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru. So hakan aka zo aka yi, kuma kaga da aka zo aka gama zaɓen shi ɗin, Allah sai ya ƙara sanya mu abin albarka. Dukkan wuraren da ake ganin ma suna da matsala, sai Allah ya sa 'yan Najeriya mafi rinjaye suka zaɓi gwamnoninsu da 'yan majalisar jihohi. So don haka wannan magana ba na so in yi dogon sharhi a kanta, amma dai kamar abin da Bahaushe ke cewa, a je mu gani tana maganin mai ƙarya. Don Allah ya yarda daga nan kafin shekara 4 ɗin da zai yi zangon farko, in Allah ya yarda da ƙarfin ikon Allah, ba da ƙarfin iyawar shi ba ko gwanintar shi, in Allah da 'yan Najeriya za su ga canji na alkhairi, jama'a arewacin Najeriya za su ga canji na alkhairi. Kuma insha Allahu duk wanda ma yake ganin cewar kamar yana da ɗarɗar ga hidimai, in Allah yadda zai shiga cikinta ya zama cewa ya yi na'am da ita.
To kana maganar cewa nan da shekara 4 idan shi Asiwaju ya gama shekaru huɗunsa, wato zangon farko kenan.
Amma kuma daidai lokacin da kake faɗin wannan, hakan na zuwa ne ba da jimawa ba da kamar wani ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata yake cewa bai kamata a rantsar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu in dai ana bin tsarin mulki, domin bai cika sharuɗa na zama shugaban ƙasa ba na lashe zaɓe. To ya za ku tafi a rantsar da ku a gwamnatin da ake da tababa a kanta?
Ka san da makaho ya rasa ido sai ce idan mawari yake yi. So shi tunda ya nema mutanen da yake tare da su sun rejectin nashi, sun ƙi shi, domin akwatin shi ma bai ci ba, award ɗin shi bai ci ba, ƙaramar hukumar shi bai ci ba, jihar shi bai ci ba. So saboda haka duk maganar da ya yi sai ka ɗauka cewa irin kamar borin kunya ne, ko kuma in ce rashin sanin ya kamata, saboda inda dai ilimin yana aiki, ya karanta dokar zaɓe, ya karanta shi kankin kanshi kundin tsarin mulkin na tarayyar Najeriya, to kila da irin waɗannan maganganun ba su za ya fito daga bakin shi ba. Because maganar da yi dan harka je dai ta jami'an tsaronmu na Najeriya, ga su ga yanda suke, amma kamata ya a ce ba yanzu yana cikin prison a kulle, domin magana ce wadda take ta cin amanar ƙasa, magana ce wadda take tana iya haddasa
Shi ma fargabarsa kenan cewa gwamnatin da za a naɗa taku tana da wani nau'i na cewa in dai aka yi haka kamar an cutar da ƙasa.
Shi ne nake ce maka, to ai su da waɗanda suka Allah ya sa ƙasar mu Najeriya ƙasa ce ta masu ilimi, masu hankali, masu bin doka da oda, wanda suka san ya kamata. Muna da ƙwararru ta kowanne ɓangare, ɓannin shari'a. Saboda haka kundin tsarin mulkin nan ba mahaukata suka shirya shi, masu hankali suka shirya shi. Dokar zaɓen nan mutane ne masu hankali suka tsara ta, suka shirya ta, ba mahaukata ba ne ba suka yi ta. Saboda haka a je a diba a ga kundin tsarin mulkin ina ne wanda ya zama ba daidai ba ko koyi karo da ainihin maganar da aka yi cewa shugaban ƙasa Malam Bala Ahmad Tanimu Ashiru ya ci zaɓe, ko kuma ita kankin kanta dokar zaɓe, wato Electoral Act, ina ne wadda ta yi karo da ainihin abin da hukumar zaɓe ta yi.
So ana ganin kamar irin kurakuran nan da aka samu a wurin BVAS da sauran abubuwa da ake cewa wasu ƙuri'u ma da aka baku ba a san daga inda suka fito ba.
To ai ka ga mai hankali irin wannan magana ce ta ate kotu, ba ya kira mutane su ce su tayar da hankali ba, tunda shi 'ya'yan shi suna waje suna karatu, ko kuma ya je ya keɓe su a wani guri suna karatu. Saboda haka yana kira ga 'ya'yan talakawa su fito su yi tashin hankali a kakkashe su. So mutane, Allah ya taimake mu, Najeriya ta masu hankali ce, ta waɗanda suka san ta ya kamata ne. Waɗanda yanzu kamar jam'iyyar PDP, ai kaga da yake akwai masu hankali a cikinta, kaga zuwa suka yi suka tai kotu inda za a je a rarrabe aya da tsakuwa. Maganar tsarin mulki yana nan, maganar dokar zaɓe tana nan. Saboda haka ita kotu yanzu ita ce za ta zo ta ce a'a, wannan abin da ke hukumar zaɓe kika yi kin yi kuskure, ba haka ya kamata ba, ko kin yi daidai. Amma ba wai wani ɗan koren siyasa wanda kawai tsautsayi ya kama aka ɗauke shi aka zo aka bashi abin da aka bashi bai cancanci a bashi ba. Domin wannan ma magana da ta ƙara tabbatar da cewa bai cancanci shugabanci Najeriya ba, bai cancanci kowane irin shugabanci ba. Saboda ai masu hankali ake sa su shugabanci, ba marasa hankali ba. Wanda duk zai zo ya ce yana kira ga mutane su ɗauki makami a yi tashin hankali, sai in ga cewa wannan mutumin kama da ya mutane su guje shi.
Na'am, kamar a wani faifai da aka nuna shi, shi ma yana cewa abu doka, abu doka haka, bai kira ga cewa ai tashin hankali ba kamar yadda kake zargi.
A to ya yake so idan ya ce kada a rantsar da mutumin da mutane suka zaɓa? Doka ta Najeriya ta yadda cewa ya cika sharuɗa an zaɓe shi. Sannan dokar zaɓe da aka yi ta 2022 wadda aka yi magyara, ita ma dukkan waɗannan sharuɗan ya cika su. Sannan shi kankin kanshi shugaban hukumar zaɓen nan, ka tuna fa, gogaggen profesa ne masanin tarihi, ba wai ɗan kuci bani ba ne ko ba ɗan dagaji ba ne ba, wanda ya san abin da yake yi. Saboda haka ina ganin zai wahala ya zo ya yi abin da ya san cewa ya saba ma shari'a ko kuma abin da yake ba na ka'ida ba ne ba.
To wannan ne ya kawo mu ga tambaya ta gaba, batun wato jita-jitar da aka fara ta ƙaddamar da gwamnati ko rantsar da gwamnatin riƙon ƙwarya saboda halin da ƙasar take ciki ta Najeriya. Kamar ku da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da kuka ji wannan labarin, wane fargaba kuka fi shiga?
Wallahi ko gizo ko a jikinmu, kawai mun san magana ce ta 'yan tasha, magana ce ta mashaya ƙwaya ko abin nan ta gidan dara. Saboda haka duk mutum mai hankali baya cikinta, kuma ba ta yadda za a yi kasance magana ta kama da masu hankali.
Wasu suna kuma cewa kamar ko irin wannan zargin da wasu suke ta cewa Bola Ahmed Tinubu bai cancanta ba, kamar shine ya kawo wannan ma ake ta tunanin gara kawai a miƙa ƙasar ga wato wata gwamnati ta riƙon ƙwarya maimakon a rantsar da shi.
To shi ne nake ga maka, ka san ga masu hankali, ga masu ilimi, ga lauyoyi ƙwararru, ga masu shari'a, duk waɗannan abubuwan dai suna nan da sai a zo a gaya mana a cikin tsarin mulkin Najeriya inda idan akwai wannan tanadi na yin gwamnatin riƙon ƙwarya, kuma wane ne zai ƙaddamar da ita gwamnatin riƙon ƙwarya ɗin? Shi shugaban ƙasa wanda ke kai yanzu, ko shi wanda mutane suka zaɓa, Allah ya zaɓa, zaɓin Allah shine zai ce a yi gwamnatin riƙon ƙwarya? Kuma su wane ne za su zama gwamnatin riƙon ƙwarya, za su zama a cikin gwamnatin riƙon ƙwarya, wane ne zai shugabance ta a gwamnatin riƙon ƙwarya ɗin?
To wannan rantsawa da za a yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan da wasu 'yan makonni, a iya cewa zai karɓi Najeriya cikin wani hali da ake ganin zaɓen nan ya farraka 'yan Najeriya ta ɓangaren addini, ƙabilanci. Waɗanne mataki za ku bi wurin ɗinke ɓaraka ya kasance Najeriya ta ɗinke ta zama ɗaya kamar yadda aka santa a baya?
To ka gani, wannan ma tambayar ne ita ce nake ganin cewa mafi mahimmanci wadda mutane masu mutunci, masu daraja, masu karama, kuma waɗanda suka san ya kamata, wanda suke son Najeriya ya kamata su saurara su ji. Wannan shi ne abun da ya kamata a yi kira ga ainihin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya mai jiran gado, in Allah ya sa ya anshi mulki, a bashi shawarwari ta yadda zai zo ya tattara ya haɗa kan dukan 'yan Najeriya, ya riƙe su ba tare da nuna bambanci ba, ya zo ya haɗa kan Najeriya ita kanta baki ɗaya, amma ba wancan irin ranka da ma da soki burutsu na magana 'yan maye ba.
Tunda ku kuke tare da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, ya fara muku magana ko kun fara ganin alƙiblarsa inda ya dosa wurin haɗa kan Najeriya nan, ko dai ana nan ana ta lalibe?
Ai daga gwamnatin ma da za a kafa, daga ainihin ita kankanta irin mutanen da za a jawo a sanya a cikin gwamnatin, za ka san cewa eh, da gaske ake ana son a haɗa kan 'yan Najeriya baki ɗaya. Kuma ina so ka sani, Malam Zaharaddin, mafi yawa fa wannan hayaniyar da ake magana ta fi ga mutane 'yan dagaji, 'yan kuci-kubani masu ci da ceto. Ainihin gangariyar mutanen 'yan Najeriya yanzu, inyamurin da ke jihar Katsina, jihar da ka fito, jihar da na fito, ai Allah ya yawa da su da irin arzikin da suka mallaka. So ina ganin ko da giyar wake suka sha ba za su so a yi tashin hankali ba. Haka waɗanda ke Kano, haka waɗanda ke jihar Kaduna. So ainihin mutanenmu ma waɗanda ke can ƙasashen su ne suke cikin irin tashin hankali. Kuma in Allah ya yarda, a ƙarƙashin jagorancin wannan ɗan taliki Malam Bala Ahmad Tanimu Ashiru, in Allah ya yarda zai tabbatar da cewa ya kare haƙƙi, ya kare jini, ya kare mutuncin kowa ba tare da an musguna mishi ba, kamar yadda tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya tanada cewa kowane ɗan Najeriya yana iya zama a duk inda ya ga dama a faɗin Najeriya, kuma hakkin shi ne shi ya bashi tsaro, ya tsare mutuncin shi, ya tsare dukiyar shi, ya tsare jinin shi. So in Allah ya yarda, wannan abun da izinin Allah zai yi shi, kuma zai tabbatar da cewa ya kare daraja da mutunci da jini da hakki da dukiyar dukkan ɗan Najeriya a ko'ina yake a Najeriya.
A lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, ka shaida mana cewa kamar kun zauna da gwamnan jihar Rivers da gwamnan jihar Benue da kuma gwamnan jihar Oyo, wannan gwamnoni biyar ɗin na PDP, kuma sun nuna alamun za su ba ku gudunmawa. To baka faɗi gudunmawar da za su ba da ba, amma dai a yanzu da aka yi zaɓe an ga cewa Asiwaju ya lashe Rivers, ya lashe Oyo, ya lashe Benue. Shin da me za ku saka musu kenan yanzu?
A to wannan kuma ai ba lokaci kaɗan jira mana ka gani, lokaci zai nuna. Lokaci zai nuna insha Allah.
To Alhaji Ibrahim Masari, DW Hausa tana maka godiya sosai Da fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu.
Ni ma na gode, Allah ya mana jagora.